Ina ganin kamar suna da alaƙa mai ƙarfin gaske, wanda kuma ya kamata a ce an yi magana a kansa. Ujubu mun faɗa cewa shine mutum ya riƙa jin yayi ma Allah wani abu, ko kuma a shi wani kubutacce ne, ko shi wani zaɓaɓɓe ne a wurin Allah, ko kuma ya taka rawan gani a wajen taimakon addinin Allah, ko kuma in an je lahira shi bai da matsala saboda ƙwazonsa. Wannan a cikin zuciya yake jin irin wayannan abubuwa din. Yana ganin mutane kamar shara ko ba wakin komai suke ba, ko su ai da alama su sai sun ɗanɗana kudarsu saboda ba su san abin da shi ya sani ba, ko ba su aiki irin nasa. Gashi wannan shine ujubu, mamaki, burgewa, mutum kansa ya riƙa burge shi, aikinsa ya riƙa burge shi. To gwargwado dai alhamdulillah an yi magana cikin wannan, kuma an ɗan tsawaita. To akwai abin da ake ce ma guru, wanda shi kaman arba'un hadith bai zo da wannan ba, bai zo da gurur din ba, amma ya zo da ujub, amma bai zo da gurur ba. Sai dai ko a ce ya jajjefa shi wurare daban-daban haka, ya dan jajjefa wurare daban, amma da mustaqillin babi bai masa ba. Ba amma shi a cikin wannan littafi na abin nan al-mahajjatul bayda fi tahdhibil ihya ko ahya, ihya wa ke cewa ihya, wadda المحقق العظيم والمحدث الكبير الحكيم المتأله. الحكيم مثلي مثلا hikima, masanin hikima da falsafa da sauransu. Almuta'allihu wanda ya ɗimauta wurin neman Allah, muta'allihu kenan, wato wanda yake ɗima a ki ɗaya hankalinsa da rayuwarsa ya koma wurin neman Allah ta'ala, shine muta'allihu. Almuta'allihu Muhammad ibni al-Murtada al-mad'u bil Maula Muhsin al-Kashani. Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali, wanda shi sunni ne ba Shafi'i, mazhabansa Shafi'i ne, abin nan na ibada, itikadinsa na Ahlus sunnati. Ga alama kamar da na fahimta kamar yana ash'ariya ne, ba ash'ariya ba ma turidiya, don su suka fiye faɗaɗa a duniyar musulmi. Amma daga baya ya yi istifsari, littafansa na ƙarshe ya yi istifsari, ya zama yana tare da Ahlul Bait alaihi salam. Illa dai dan fatara ne, bai abun bai tsawo sosai ba, sai ya zama ajali ya rutsa da shi. Alhamdulillah ya rabauta. To shine littafin nasa shi Imamu Fair Kashani ya ɗauka ya masa takharijat. Takharijat shine duk inda ya ambaci hadisi, to shi kuma zai lalubo wannan hadisin ya faɗi inda asalin sa yake, sawa'un a littafin sunna ko a littafin Ahlul Bait alaihi salam. Kuma in ya kawo wata kissa ko wani bayani, sai ya tabbatar da na tabbatarwa, wanda kuma bai tabbata ba sai ya kawar da shi, ya share shi. Kamar editing kenan, kamar yin littafin editing, ka haka ake editing. In aka yi labari sai a ga wanda za a sa, wanda za a cire, wanda za a bari, wanda ba za a bari, shi ake cewa editing. To sai ma littafin kamar editing, to sai ya samu karbuwa sosai. Mutum na karantawa ya san me ke karantawa, don zai ɗauko hadisi wanda ya inganta mai tushe, ko ya samo masa asali daga makarantar Ahlul Bait alaihi salam, ko kuma duk bayan ma ya gama bayani akan abin da yake so ya bayani na shi malamin, to sai ya ce to kuma ga bashi din su Ahlul Bait da suka sa gaba ga abin da suke cewa, ko ba da ba. To a cikin littafin sa wanda yake ce ma kitabu zammil gurur, gurur rudi kenan, ruɗuwa ko rudi, mutum ya riƙa rudin kansa shine gurur. Allah ta'ala na cewa wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada rayuwar nan ta duniya ta ruɗe ku, kada kuma shedan mai rudi shi ma ya ruɗe ku. Wani wuri kuma yana cewa walakinnakum fatantum anfusakum. In Allah lahira kenan an je Allah wannan a duniya Allah ke ma mutane gargaɗi, a lahira kuma an je sai su ce in sun ga mutanen kirki da haske jikinsu suna tsatsallaka, sai su ce unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan saurara mana, mu dan ci albarkacin hasken ku, ko ku dan mana, ku dan saurara mu dan ci albarkacin hasken ku. To sai su ta san musu kaman za su abun na fadru bainahum bisurin lahu babun batinu fihi ar-rahmatu wa zahiru min qibali al-azab yunadunahum alam nakum ma'akum, ba tare muke da ku a duniya ba, muna ci muna sha muna harkoki muna komi da komi, ya akai kuka samu hasken da kuka tsallake mu ba mu tsallake ba? To cikin amsa da za su ba su hadda wannan, da a ai ku kun fitina da duniya ta yi muku daidai, dan to an fusa ku wata rabbastum kun sha zaman ku, wata rabbastum kun sha zaman ku, wartabtum kuna ma shakku lahira ko gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce, abin da aka faɗan da gaske ne ko ba da ko tatsuniya hira ake ko me, ko kuma kun je lahiran kuna ganin cewa ku suwana ne, kuna da kafa, ba ku da matsala. Wartabtum wa garratkumul amani, gurace gurace sun ruɗe ku, in zama kaza, in yi kaza, zan samu kaza daga nan zuwa kaza, lokaci kaza za a yi kaza, taswifi kenan, saufa saufa zan yi kaza nan gaba, nan da shekara, nan da wata kaza. Garratkum gurur kenan, abin da ba hannunka yake ba, ko gobe hannunka take, to in an jima ba, to amma mutum yana tasawifi har da plan ɗin shekara 1 da 2 har da 10 duk ya taimaka sa. Amma in kirki, in plan ɗin kirki ne ba matsala, shi yana cikin guri mai kyau, nan da wata kaza zan yi kaza na alkhairi, ko ba lura ba. Al misali mutum ya ce zai yi wani abu na alkhairi, ko zai inganta makaranta, ko zai gina wani abu, ko zai taimaka, ko zai tallafa, ko insha Allah ta'ala ba zan bari wannan watan ya wuce ba ban fitar da kumusi ba misali, ko zakka, ko wani abu mai kama da haka. Kaga wannan buri ne mai kyau, ko yauwa, ko kuma insha Allah ta'ala zan kyautata ma iyalina daga nan zuwa wata uku, wasu kuɗi za su shigo ma, zan kyautata, sai sun sha, sai na ba su mamaki. Wannan guri ne mai kyau, wannan guri ne mai kyau shi. To shine wagaratkumul amani hatta jaa amrullah, sai al'amarin Allah kwatsam ya faru. Kwatsam menene al'amarin Allah? Mutuwa. Wagarrakum billahi al-garur, lokaci guda kuma mai rudi na rudin shi shedan dan kwarako ne. An san dan kwarako? Wasu ba san dan kwarako. Idan ana dambe, ina jin hanzu suna dambe ai. In ana dambe akwai wani haka ta kadari da ya ganga shi karama, in aka daura dauri aka raba rana aka yi za a buga, to sai ka tike ta kiɗa, yana zuga, yana zuga, yana zuga. Shi ayya wani ya ji tsoro ya ja baya, ka gani ko tsoron na daman yake tsoro, a wani hagun ke jin tsoro haka ina yin sai ta zuga, sai an kwafsa kita, sai zo wurin wanda aka kada din yayi masa kiɗi wurin kunnansa, ayya ka shiga shi ya ta wasu maganganu ai ta dariya. To dan kwarako ke, to haka shedan yake. In ka zaɓi abin da kake so sai ya ce maka shi ne daidai, ba wani abu sai wannan, ai yanzu ma shi ake yayi, ai ko in ka haka ka burge ko a lura ba. To shi ne, to shi ke dan kwarako. Ana cewa akwai dan ma'abba ma ko yau, dan ma'abba shine wanda mawaki na waƙa, shi kuma yana ƙara zuga mawaƙin saboda mawaƙin ya ƙara fito da abubuwa. To shine to shi wannan sunfi daban-daban ne, mutane sun kasu kaso daban-daban a cikin wannan. Akwai su kansu kafirai suna da gurur, kafiri yana da gurur. Yace al-misal al-awwalu gururul kuffar, wa minhum man garrathu al-hayatu dunya. Kafirai su rayuwar duniya ce ta ruɗe su. To shine me yake ce musu? Amma alladhina garratuhum al-hayatu dunya fa hum alladhina qalu, su ne wanda suke cewa an-naqadu khairun min an-nasi'ati. Kuɗi hannu ya fi a baka sai an jima ko sai gobe. A baka kuɗi hannu, wato duk abin da yanzu zaka samu to ya fi abin da za a ce sai nan gaba za ka samu. Saboda haka sai su amfani da wannan daman sai su fitar da wata ka'ida cewa ka ci duniya ka yafi ka jira lahira, wa ga lahira kuma yaushe za a yi. To shine an naqadu khairu min an-nasi'ati. Alhali shi mumini a wajensa ita duniya asusu ne na zuba adashi. Ba muna yin adashi ba, Radda aka zuwa ake kwasa sai bayan wata nawa, ya danganta, wata ɗaya, wata biyu, har ma na watanni ma ana yi. Me yasa mutum ke adashe ya jira watanni? Saboda ya san akwai alheri. Shi yasa mumini ke aiki. Mumini yana aiki ne saboda yana ganin akwai wani abu da yake tsare. Me yasa ma'aikaci yake jiran albashi? Zai fita zuwa wurin aiki tun da safe, ya dawo haka na hannu biyu, yana majin yunwa, ya gaji ga barci, amma yana sa ran ƙarshen wata zai karɓi wani abu, ko ba haka ba ne? To haka mumini ke aiki. Mumini yana aiki ne saboda shi mumini annasi'atu khairul lahu min an-naqdi, yafi a biya shi yanzu, abin da yake jira can yafi a biya shi yanzu. Su ko kafirai abin da suke cewa annaqadu khairu min an-nasi'ati, rashin wayo ne ka jira a biya ka nan gaba, a biya ka lahira. Saboda haka ka ci duniya kai da kake so. You are living once, haka suke cewa. Ana rayuwa ne so ɗaya, kana rayuwa ne so ɗaya, so ɗaya ake rayuwa, ba ta biyu. Saboda haka duk irin yadda za ka yi ka ji daɗi to kai. Shi yasa suke kashe mutane, shi yasa suke azabtar da mutane, shi yasa suke cuta, shi yasa suke makirci, shi yasa ba sa jin tausayi, ba rahama. Saboda suna rayuwa ne duk daɗin da baka ji ba nan duniya to ba inda za ka ji shi. Shi yasa za ka ga suna kafirai na rusa ƙasashe, suna kashe mutane, suna kashe mata da yara, suna rusa masallatai, suna rusa husainiyoyi, su kashe bayan Allah da waliyai da salihan bayi, saboda sun zama sun tare musu gaba, sun tare musu guru. Ka ci duniyan ka kamun lahiran ka, wace maka akwai wani lahira? To shine gurur din su kuma. Sai me yasa ya zama gurur? Saboda lahirar da gaske ce, idan suka mutu za su gani. To shine rudi din, sun rudu da duniya amma akwai wani abu. To shine wannan, haka suke faɗa. Qalu suka ce al-yaqinu khairun min ash-shakki wa ladhatu dunya yaqinu. Yawa, yaqini kuma yafi shakku, domin daɗin duniya yaqini ne, daɗin duniya yaqini ne. Wato yaqini ne cewa lalle daɗin duniya yaqini ne. Ga gida, ga mota, ga iyali, ga kuɗi, ga kaza, duk abin da yake buƙata ba abin da ke tare shi. Ai wannan yaqini ne. Lahira kuma fa an ce akwai hurul ini, an ce akwai zuma, akwai alkaki, akwai komi da ake buƙata. Wani ya zo ci ya Rasulullahi, ni mutum ne mai son raƙuma, aka ce akwai raƙuma aljanna wanda kake so ka gani. To hakko sai ma in kana so akwai na aljanna, komi kake so. Saboda cewa ai walau fiha ma abin da suke marmari, sai abin da kake ga dama kake so shi za a yi maka. In kai ma abocin alkaki ne sai a ce maka alkakin kana. In kai mai son duk abin da kake so, ko tuwo kake so za a yi maka tuwo na aljanna. Saboda cewa ma bai ce kaza da kaza, ka je ce duk abin da ba wani abu ba togewa. A gani? Masha Allah. To sai wannan shine. Saboda haka su a wurin su jin daɗin duniya shine yaqini, shi kuma lahira shakku ne. Saboda haka fala yutraku al-yaqinu bi shakki, ba ko za a bar yaqini ba ana shakku, ana sauraron shakku, abin da ba tabbas, ma'ana ba tabbas. To wannan shine, da yake ba komai da komai za mu karanta ba, illa iyaka wannan za mu karanta. To shi wannan maganin sa ilaji hadal gurur imma bi tasdiqil iman wa imma bil burhan. Ko dai mutum a gaya masa akwai Allah ya yarda, ko kuma a kawo masa hujjoji da dalilai da ayoyi ya gani sannan ya yarda. Kamar yanzu misali a ce da adashi da mutum ke yi, me amfanin adashi misali? Ai kaga amfani, ana sare. Misali na biyu kuma, su kuma wannan mu'minai, gururul usatil mu'min min al mu'minina billahi. Mu'minai ne su, sun yi imani da Allah da ranar lahira, amma su ma suna cikin wannan gurur din. Abinda suke cewa shine Allah, inna Allah karimun, Allah mai girma ne, Allah mai baiwa ne, wa inna narju afahu, muna fatan samun rahaman Allah. Wato su ƴan neman rahaman Allah da fatan rahaman Allah. Na'am, gaskiya ne, Allah karimi ne, Allah mai rahama ne. Wata kalim ala zalika, sai su dogara da wannan. Wato ba sa yin katabus na aiki, kawai suna fatan rahaman Allah ne. Mu dai mun dogara ga Allah, duk abin da ya yi da mu shikenan. In mun je lahira an ba mu aljanna muna so, in ba ba mu ma dai shikenan. To su kuma irin nasu tunanin kenan.
Wa ihmalihim al-a'mal, su sun watsar da aiki. Wa tahsinu zalika bi tasmitin tamannihim wa iktirarihim raja'an, suna ganin wannan abin fata ne, wato suna kyakkyawan fata tsakaninsu da Allah cewa ba abin da zai same su, kawai su sun ma tsere gaskiya saboda rahama Allah da yalwata da yalwan rahaman Allah. Sai su ce fa inna ni'matallahi wasi'a, neman Allah yalwatacciya ce, rahamarsa kuma shamila, ta hada kowa. Har sai su riƙa cewa wa aina ma'asil ibadi fi bihar rahmati, yo ina ma ina za a kwatanta rahaman Allah da saban bayinsa? Haba sabo menene sabo ma? In aka dubi rahaman Allah ya duk saban da kai shikenan kawai ka kwantar da hankalinka kawai, inda Allah ya ga dama gafurur rahim ne kawai. Wannan gurur ne, rudi ne, wannan rudi ne. Haka suke cewa inna muwahhiduna wa mu'minun, tunda dai muna da imani kuma muna da tauhidi, to muna fanar juhu bi wasilatil imani, insha imanin mu insha Allah zai tsayar da mu, zai tsayar da mu. Wasu kuma suka roƙi hatta da iyaye, sun ce ni ba ni babana sharifi ne, to kuma tunda Allah na san sharifai ne ma ka san na shiga ciki, ko babana shehu wani ne, mu shehu wani kowa ya san Allah ya yarda da shi. Kamar da mutum ya riƙa cewa ce kowa da ya san Allah ya yarda da Shehu Usman dan Fodiyo, to sai mutum ya ce shi jikan Shehu dan Fodiyo ne, a riƙa kada masa ganga ana cewa jikan Shehu, shikenan sai ya wadatu da wannan, zai ɗauka wannan zai shiga da shi aljanna, ko zai sama masa daman Allah, ko jikan alkali wani, ko lura, ko jikan malam wani, su shi ne to zai ɗauka shi kenan. Wazannuhum annahum akarmu ala Allah min aba'ihim, amma su ganin kamar sun dara iyayen su karbuwa wurin Allah. Amma in aka bincika sai a samu iyayen nasu sun fi su takawa, sun fi su tsoron Allah, sun fi su natsuwa, su kuma a lokaci guda suna ma dan taba fasikanci da fajirci, amma kuma duk sun aminta daga azabar Allah. To wannan kenan, wannan shi ma gurur ne. To akwai raja'i mahamudi, akwai raja'i mazmumi. Raja'u shine fata, kamar mutum ya sa rai da rahman Allah, yana sa ran Allah ba zai azabtar da shi, yana sa ran Allah zai masa, zai ji tausayin sa. Wannan shine raja'ul mahmud. To ya ake yin raja'ul mahmud? Innal ladina amanu wal ladina hajaru wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Wanda suka yi imani sannan a lokaci guda kuma suka yi hijira, aka kuntata musu har suka bar gidajensu daga ruwan suka yi hijira, wajahadu kuma suka yi, aka bi su da yaki, aka fafata, suka yi shahada ko suka yi samu izza, suka rinjaye makiya. Sai ce wa'annan yarjuna rahmatallah. To wa'annan su ne masu raja'i. Wato ashe sai an yi aiki ake fata. Yau ba haka kawai zaka zauna kana fata ba saboda kana da imani kana sa rai. Ko ba lura ba, sai ka tabuka. Dubi yadda hijira take, muke sa hijira? Kuntatawa, kuntatawa da wahala, mutum ya rasa inda zai sa, wani lokaci ya tsira da kyar. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama daren da zai hijira ai an rutsa da shi ne a gida da samari masu yawan gaske da takuba, aka ce ai masa saran mutum ɗaya, jinin sa ya watsu a cikin kabilu ta inda Banu Hashim ba za su iya neman a biya su diya ba, ba ma san wa za su riƙe bai biya su. Sai Allah ta'ala ya yi masa umarni ya fita, ya fita da dare, yana karanta waje Allah min bayna aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghashinahum fa la yubsiru. Duk sai barci ya kama su, yabo kasa zai zuba musu ya tafi. Sai suka shiga suka ga ashe Imamu Ali ne yake bacci akan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa suka fafata da shi. Da zai tabbata sun sanya baya gari, suka sa nema kuma har da shelan cewa a kawo shi kansa ga raƙuma. To sannan kuma kaga ai sahabbansa da suka sha azaba da wahala ba sai ce su hijira ba, a je Habasha, aka je aka ce kuma ta lafa bayan wani lokaci kuma suka dawo suka ƙara shiga wata wahala. To wannan sannan kuma suka tafi Madina kuma aka bi su da yaƙi. To ya ce to yarjuna rahmatallah, to su ne masu sa rai kenan. Ba haka ake sa rai ba, ba mutum na zaune ne kawai zai sa rai ba. Yawwa, sai an ci kwakwa, an kai an kawo, an kashe gidan kiyashi, ana neman rai tuko, to sannan mutum yake da jari. Yarjuna rahmatullah.
Ba suna son su zama, ba sannan za su zama manya ba ko shugabanni ko masu iko ko masu mulki. A yarjuna rahmatallah, suna sa rai ga rahamar Allah. Wa'annan wanda masu wannan sifar suna sa rai ga rahamar Allah madaukakin sarki. Ulaika yarjuna rahmatallah. Sai ce yani annar raja'a bihim yaliqu, wannan su ne fata ya fi cancanta da su, su suka fi cancanta su sa rai. Wa hadha li'annahu dhikra anna thawab al-akhirah ajrun wa jaza, domin ladan lahira aiki ne da biya, kai aiki a biya ka. Yawa, ba fata ba ne, ba zauna mutum zai kawai yana fata ba, aiki ne da biya kawai. Sai ce kuma innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, za a cika muku ladanku ne ranan alkiyama, sai ranar alkiyama za a biya ka. Shine nasi'a din, shine jinkiri din. Duk abin da za a yi maka nan za a kyautata rayuwarka a nan, za a baka natsuwa. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Wanda suka yi aiki na kirki, suka yi imani da aikin kirki, za mu yi masa kyakkyawar rayuwa a nan duniya, sawa'un maza ne ko mata, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, za mu musu kyakkyawar rayuwa, za mu sa musu basira, za mu sa musu kana'a, za mu sa musu nutsuwa, za mu sa musu kwanciyar hankali, za mu sa duk wani abu wanda zai taimaka musu za mu sanya musu. Wal nuhim hayatan tayyiba, kuma za mu musu kyakkyawan rayuwa, rayuwa mai tsarki, rayuwa mai tsarkakakkiyar rayuwa, za mu dora su akan tsarkakakkiyar rayuwa. Sannan za mu saka musu lahira kenan a hasana ma kanu ya'malu, fiye da abin da suka aikata. In sun yi ɗaya mu ba su 10, in sun yi 10 mu ba su 100, in sun yi 100 mu ba su 1000. A hasana kenan. To wannan kenan. Saboda haka mutumin da ke ruɗin kansa da cewa shi mumini ne, saboda haka ba ya bukatan sai ya wahala ya samu, to ya yi daidai da mutumin da manustu ujira ala islahi awani, kama a ce an ɗauke ka ka gyara kayan kicin misali, a kawo kayan kicin irin su kayan aiki, kayan girki, tukwane, marafa, ƙananan abin da sauransu. Awani ya ce nan kamar kayan kicin kenan, su ne awani, abubuwan da ake amfani da su a kicin. Bilet ne, tururruka ne, rariyan tankaɗe ne, wane wane, irin waɗannan abubuwa ɗin. Sai aka ce to ka tsatsara su, ka gyaggyara, kuma za a biya ka. Kuma wanda ya ɗauke ka aikin nan mutumin kirki ne mai karamci, kuma bai saba alƙawari, kana gama zai biya ka, kuma zai baka ma fiye da abin da kai ka cancanta. Rattaba mana su, ka ɗora su akan kanta, ka gyaggyara su, bulanda su, flask su, duk irin wannan dai abubuwa na buƙata na yau da kullum, ka tsatsara ko ma a wanke su, ka tsaftace. To wa kana sharadu kariman yafi bil wa'di, kuma wanda ya ba da wannan sharadin mutumin kirki ne, kuma yana cika alƙawari, baya sabawa. Da ya dawo faja al ajir wa ƙasar al awani, da ya zo sai iske ya wannan flask din ya rabe gida biyu, wancan flask din na ruwan zafi ya huje yana zuba, duk ya bata komi, ya karya maburki, ya karya muciya misali, ya huje tukunya, ya yi kaza, ya yi kaza, balle ya ma faro kanta ko kufuka duk sun zubo sun farfashe, ko ba su ba. To sai shi ke wasa da jami'an sun majalasa yanta zuwa al'ajar, kuma sai zan yana jiran a zo a biya shi ladan aiki. To wannan shi abin da muke ba Allah kenan. Wannan misali akan mu ne, ga yadda za mu yi mu gyara, amma sai mu yi barna kuma muna jiran lada. To gurur kenan, ruɗi kenan, ruɗuwa kenan. An dora kai da zaka ka gyara, amma sai ka bata kuma kana jiran a biya ka. To wannan shi ake ce gurur. To shine wa yazamu anna al-musta'jar karim, sai ce ai mai gidan nan ai mutumin kirki ne, da ya zo zai biya, bai damuwa da duk na ka karya mashi wayannan abubuwa, ai an mashahuri ne, ya shahara da karamci. To abin da muke ce ma Allah kenan, Allah gafurur rahimu ne, amma muna tabargaza kuma. Mun dogara ga tabargazan mu kuma Allah ya biya mu. To shine abin da muke, shi ake ce ma gurur, rudi.
Wa hadha lil jahli bil farq bayna raja'i bayna raja'i wal girra ne ko izza. To shikenan, wato wannan jahilci ne ke haifar da wannan rashin bambancewa tsakanin raja da kuma rudi. Saboda yake cewa fa inna man raja shay'an talabahu, wanda ke neman, wanda ke fatan samu to zai nema. Ko yawwa, sai kawo misali nan, yace misali kama annal ladhi yarju fi dunya waladan wa huwa ba'd lam yanki, mutumin da ke so ya samu ya zama yana da ɗa amma bai da mata, ina zai same shi? To daga sama zai za a faɗo masa da shi. To ka gani, wa kadhalika man raja rahmatullah, to haka wanda yake fata samun rahaman Allah, wa huwa lam yu'min aw amana wa lam ya'mal, bai imani ba ko kuma ya imani bai aikata komai ba. To shine wannan fatan kenan. Ko kuma ya yi aikin amma kuma lokaci guda yana sabo. Misali, wannan magani ne na, bari mu ce maganin hawan jini misali. To shi mutane kila za su fi gane misalin nan da wannan maganin hawan jini ne da an sha jini zai sauka, amma kuma ga abinci mai gishiri amma yayi yawa, zai ci gishiri ya sha maganin hawan jini. To ina likitoci, ya za a warware wannan matsala? Magana warkewa babu, ba magana warkewa. Ya cika cikin shi da abinci mai gishiri har yayi yawa, sannan kuma ya amfada maganin hawan jini. To ga wannan me yake kenan? Yawa, ko kuma diabetes, ciwon suga, ya sha fararsa da nono kuma ya sha maganin diabetes, to ya warka? To shi ne tsakanin sabo da ibada. Kana bauta Allah kana sabo, kuma mutum yana tsaran zai warke, shi ne ma'ana yana tsaran zai samu lada. Yana sabo yana ibada, yana sabo yana ibada, kamar yadda yake yana shan maganin hawan jini yana cin gishiri. To kar gaya mana ya za a yi? Akwai mushkila ko babu? Akwai lalura. To shi ne, to gurur kenan, shi ne rudin kai. In kana son ka warke, ka daina cin gishiri kuma ka dawo shan magani ko yawa, wata rana sai a zo a auna sai a ce babu, ya tafi. In kana son diabetes ɗinka ya tafi, ka ci hatsi, ka ci acca ko wani abu mai kama da haka, sannan kuma ka sha magani. Wata rana sai a ce ai ya sauka, shi kenan. To haka yake. To ko kuma mutumin da yake da gona ya yi noma, idan mutum ya sassaba gona ya gyara ya aka yi ruwan shuka, sai je shuka bai ƙara zuwa ba sai da kaka, mai zai ɗauro? To ai kaga wannan shi kamar da wani ke cewa mutane duk suna ɗauri in kaka ta yi kowa ɗaurewa, wasu na ɗaura fuska, wasu na ɗaura dami. To kaga shi dai zai ɗauro fuska ne ya dawo ko da ba abin da zai iski. Idan an yi shuka ba akan bi ta a gyara ba? Yawwa, a yi noman farko, a yi kuri, a yi abin nan maimai, a yi sassariya, har ma a riƙa bi ana ciccire yan ƙananan hakukuwa, ana jewaya, ana gyara, amma ana sa rai. Kana da tabbacin zaka girbe shi? Baka tabbacin zaka kai, baka tabbacin kaka damanan nan fara ba za ta zo ba, ko tsutsa ba za ta ci ba, ko kuma ba za a yi wani hadari mai kankara ko iska ba. Duk ka san da su, amma duk da haka kana sa rai kuma kana ta aiki tukuru. To haka nan, haka shi raja'u kenan. To fata kenan, fata kenan. Kana aiki ka san cewa akwai matsaloli, akwai bacin aiki, akwai bacin rana, akwai ma rashin karɓa, akwai rashin ikhlasi, akwai, amma dai kana ta tayi tukuru kuma kana sa rai, kana gyara, kana sa rai, kana gyara, kana sa rai. Ba shi kenan baka komai ba kuma kana sa rai. So wannan shi ake cewa guru, rudi kenan. To shi kenan, da yake ba komai da komai za mu karanta, wannan ya wadatar. Sai kuma shi kuma wannan an taftur nafsuhu min al-fada'il. Fa aina mazantar raja wa mawdu'uhu al-mahmud, fa alam annahu mahmudun fi mawdu'aini. Ana son akwai abin yabo Na fata na farko shine mutumin da yake mai sabo, almunhamik fil ma'asi. Idan tuba ya zo, ya ji cewa zai tuba, yana aikata abin da ba daidai ba, sai ya ji cewa to ya kamata ya bari, to sai shaitan ya ce masa, ai ba za a karɓi tubanka ba, ai ko ka tuba ba za a karɓa ba, ko ka tuba za a karɓa, ai kai yanzu kayi nisa kuma. Sai shaitan ya ruwaita mashi wannan. Akwai wanda wai kan zo mu mutane haka, kai ko ka tuba za a karɓa, saboda yana son ka ci gaba har sai ka halaka duka. Sai ya yanke masa ƙauna daga rahaman Allah. To a nan ne ake so kada ya yanke ƙauna ɗin, sai ya tuna da rahaman Allah cewa inna Allah karim, ya tuba kuma ya ƙoƙarin bari. To nan ne raja'i yake da ma'ana, kuma nan ne yake ma'anan fatan samun wato ainihin karɓuwa wajen Allah ta'ala. Wa anna tauba da'atun tukaffiru dhunuba, domin ita tuba ɗin nan ita kanta biyayya ce da Allah ke karkar zunubi saboda ita. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna la yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina wanda kuka yi makan ku aika aika, kar ku taba fidare daga rahamar Allah, don Allah yana yafe laifuka baki ɗayan su. Abinda za ku yi shine wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Allah madaukakin sarki ta hanyar kyawawan ayyuka, wa aslimu lahu, ku saurare shi kuma sallama masa. To wannan shine, saboda haka mai sabo haka ake so shi mu'amala da Allah ta'ala. Na biyu, wani lokaci sai ya yanke ma mutum ƙauna, an taftur nafsuhu min fada'il a'mali wa yaqtasir al fara'id. Wani lokaci mutum sai ya zama shi farilla kawai yake, ba ruwan shi da nafila, duk wani abin da zai ƙari ne shi ba ruwan shi. In ya ba da haƙƙin Allah na wajibi to ba ruwan shi da farilla, sawa'un haƙƙi ne na dukiya ko na gangan jiki. Kama ce yana yin sallolin farilla ba tare da nafiloli, ko yana yin zakka amma baya sadaka da sauran abubuwa na alkhairai, ya takaita ga farilla kawai. Fa yurji nafsahu na'imar lahi ta'ala wa ma wa'adahu bihi as-salim, yana nan yana sauraron kuma ya shiga rahama Allah, ya shiga cikin ni'iman da Allah ya tanada masalihan bayi. Fa yaqbul al-fada'il wa tadhakkaru qawluhu qad aflaha al-mu'minuna. In ya karanta wannan aya, masu imani sun rabauta, to sai ya ɗauka imanin kawai ake nufi, sai watsar da ƙananan ayyuka bai ba su dame shi ba, tunda yana da imani kuma yayi farilla, to shikenan halas an gama. Wannan ma rudin kai ne, domin farilla wani lokaci takan samu tangarɗa, sai a je cikin suto ɗinka a duba ka aje wani abu, sai a ɗauko sai a ciki. Shine ma'anan nafiloli. Nafiloli suna ciki farilla ne in ta kasa, ko ba lura ba? Idan farilla ta kasa sai a je cikin nafila sai a ɗebo. Idan aka auna aikin mutum da za a biya mutane bashi, aka biya mutane bashi, in farilla ta kare sai a ɗauko cikin nafila, sai ya zama ya tsira, sai ya zama ya tsira. Amma aka nemi farilla kawai sai ta shige wurin biyan bashi, to ya ina nafila, sai me kuma? To ake ni to wannan kenan. To wannan asnafu din kenan. To akwai wasu sunfi din kuma, sunfi na ahlul ilmi, su kuma abota ilimi, su ta fuskacin ilimi shedan ke rubutu. Wal mughtarruna minhum firaqun, su kuma sun kasu da yawa. Wayannan kad ahakamu ko hakamu al-ulum shar'iyya, sun kware da ilimin muka na shari'a, sun san kabili da ba'adi, sun san komi gwargwado. Wal aqaliyyati, kai hadda ma ilimin muka na hankali, kamar mantiki, kamar falsafa, kamar nahwu da irin wayannan duk sun kware. Wata amma fiha washtagalu biha, sun shagaltu da ilimin. Wa amalu tafaqqud al-jawarihi wa hifziha an al-ma'asi, amma ba ruwansu da barin sabo ko aikata ba daidai ba. Wato ƙwararru ne, in ya gincire ka je yana karanto maka shu'ara da muqama ko lawali da tsani, kai ka taɓa kaman tare da shi aka rubuta su, ko kuma wanda ya rubuta su ya karantar da shi. To shi kuma yana ganin wannan ya zama dan aljanna da wannan. Shi ne matsala. Ba ruwan shi da in haramta zo maraba da ita, in laifi ya zo ba laifi ba ne a wurin shi, duk abin da ya ga dama shi kenan sai ɗauka kamar wannan shuhura ɗin da wannan ilimin da wannan sanin sun ishe shi ya shiga aljanna. In ya littafi bai dubawa, In kuma ya zuba ƙasa yana wannan larabi ɗin nan, yana filla filla, sai ka ɗauka shi ya rubuta littafin. Wannan gurur ahlul ilmi kenan. Shi kenan zai aikata abin da ya ga dama, yana ɗaukar kamar shi kenan wannan dan aljanna kawai, da an mutu sai aljanna, shi kenan. To gurur kenan. Wa ilzamu ta'ati wa taru bi ilmihim, suru da ilimi, wa zannu annahum inda Allah bi makan, suna tsammanin wannan zai kai su wani babban matsayi a wajen Allah ta'ala. Wa annahum qad balagu min al-ilmi mablaga la yu'adhibu Allah mithlahum, sun ya amma yana tunanin kamar iri irin shi ma Allah ba zai azabtar da su ba, da shi da iri irin sa. Bal yaqbalu fil khalqi shafa'atu, kai za ma su ceci wasu, masu ceto ne, ba an je kiyama za su ceci wasu su ga gani. Wa annahu la yutalibuhum bi dhunubihim, ba zai binciki laifukan su ba, wa khatayahum li karamatihim ala Allah, saboda girman su a wajen Allah da matsayin su. To mutum ya gincire yana ba da karatu da ka, ai kaga wannan yaya ko yawwa shi ne, saboda sun san haram da halal, sun san hatta ilmul makashafa, suna ma da nasibi a wurin ilimi na irfani na sanin Allah ta'ala. To shi kenan da sun zama yan aljanna. To shi kenan wayannan kuma wa firqatun ukhra hakamul ilma wal amala, su kuma wannan sun kware da ilimi kuma suna aiki. Sallah ba ta wuce cikin jama'a, zikiri baya wuce su, karatun Qur'ani, ga kuma ilimin, in sun gincire suka dinga ba da karatu. Wa wazabu ala ta'ati zahira wa tarakul ma'asi, suna aiki zahiri, suna aikin Allah, kuma sun bar sabo. Illa annahum lan yatafaqadu qulubuhum liyamu anha as-sifatil madmuma, sai dai ba su damu da zukatansu ba, su cire irin kamar riya ko hasada ko kibru ko ujubu, wannan duk bai dame su ba. Ga karatu ga ibada, amma zuciya fa ba ruwansu da ita, ba ruwansu da. Amma fa akwai karatu, kuma akwai zuwa masallaci, kuma akwai sallah, kuma akwai zikiri, akwai karatun Qur'ani. Amma yanzu nan da an taro ya hada, sai ka gane musu, ko ta hanyar riya, ko ta hanyar girman kai, ko ta hanyar hasada, ko ta hanyar wani abu ya faɗa. To su kuma suna ganin wannan aikin shi zai tsayar da su, alhali suna ɗauke da lalura cikin zukatansu. Shine lam yatafaqadu qulubum liyamhu anha asifatil madmuma inda Allah ta'ala min al-kibri wal hasadi wal riya'i wa talab ar-riyasa, da neman shugabanci, jagoranci, a sa su gaba, da neman su faɗa aji, shine riyasa. Wal ala, da ɗaukaka akan mutane, nuna su suka fi kowa. Wa iradatu su'i lil aqrani, da kuma fatan wani mummuna ya samu wani. Kullum suna nan sun kasa kunne, in wani abu ya faɗa ma wani na musiba, su dariya, ko cikin zuciya ne, su ji gara da aka yi, dama ya nema wani kalle kallo, alhaki na ne, dama na ga kwanan da yana wata yan take take, to ai gashi nan yanzu ran nan sai da aka raba mu da shi, yana ja da ni. Ko da cikin zuciya sai ya rawaita maka haka, sai ya ɗauka alhakinsa ne sa kaza ya samu wani. To wannan ruɗi ne, saboda yana kai kansa inda Allah bai kai shi ba, bai ma yi niyyar ya je ba ma, ya ɗauka wannan kawai ya ishe shi. Gani? Wa dalabu shuhurati fil bilad, yana neman a san shi a gari ko a garuruwa, ko ina na so a ji sunansa. Shi ba abin da ke so a ji sunansa a garuruwa, ko a ta buga shi a jaridu ko talabijin ko rediyo ko wani abu gaba da haka, ko a ce shi kadai ya sani, ko shi kadai ake labari duk garin nan misali. To shi ne. To wannan kenan. Bai san cewa cikin wannan cutukan da yake ɗauke da su ba akwai wanda ba zai bashi ya shiga aljanna cikin sauƙi ba, saboda zancen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa adana riya'i shirku, mafi kankantan riya shirka ce. To shi mushriki na shiga aljanna? To kaga kuma yana ganin cewa shi yanzu ya kai komi, amma kuma aiki kaga ba inda ya je. Nan kuma yana cewa la yadkhulul jannata man kana man fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, wanda ke da kaman kwaran zarra na girman kai a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. To ina maganan karatu da zuwa masallaci da ilimi da sauransu, to ina wa'annan su kuma? Nan kuma yana cewa hubbul mali wa sharaf yanbitani nifaqa fil qalbi kama yanbitul ma'ul baqala. Son dukiya da son ɗaukaka suna tsiro da munafunci a zuciya kamar yadda ruwa ke tsiro da bakalo.
Rogo da irin su doya, rogo da doya rufe su ake ƙasa ko? To haka rufe ƙasa tana nan sai ga sun tsiro. To kamar idan ana ban ruwa zaka ga rogo ko doya ko makani ko dankali sun fito sun yabanya. To haka son duniya da son dukiya ke tsiro da munafunci, sai munafuncin ya zama ya yi yaɗo, ya yi kyau, ya yi kyau kenan ko za ce. So ka gani ila gairi zalika min akhbar, hadisai da yawa irin wayannan. To kaga shi amma nan yanzu ya rudu da ayyukansa, yana ta ibada ibada, karatu, wane da sauransu, alhali akwai wani abu wanda kuma shi matsala ne, kuma bai damu da shi ba. To shi ake ce ma gurur kenan, rudi kenan na masu ilimi da masu ibada. To sai waɗansu kuma sun yi amfani da damar da suka samu Allah ya ba su, sun tsarkake baɗininsu, duk sun tsarkake irin wayannan matsalolin da muka yi magana a kansu. Albaɗina wa alimu annaha mazmuma, sun san cewa riya da kif da hasada da wai dukkan su abun zargi ne, ba su da kyau, kuma sun rabu da su min jihati shari'a, illa annahum lu'ujibihim bi anfusihim yadhunnu annahum munfakuna anha, amma suna tsammanin fa sun tsarkaka duka, sun warke duka. Irin waɗannan cutuka na zuciya da wuyan gaske su warke 100% don dawowa suke, kamar tabo suke. Yanzu tabo ya warke kenan? Tabo bai warke ba, dan tsokana shi ka gani. In ka mutum na da tabo ga jikinsa, yana nufin ya warke? Ya warke, amma temporary. A dan tsokane shi, a dan fama shi a gani yaya. Yawwa, to haka su waɗannan abubuwan sai a ce mutum ya warke daga riya, ya warke daga kibur, ya warke, amma wani abu na faruwa sai su dawo. Saboda haka to su kuma su irin waɗannan mutanen sun ɗauka in sun warken sun warken kenan har abada, saboda haka ba su mai da kai. To sai ya dawo ba su sani ba, sai ciwon ya dawo ba su sani ba. Annahum munfakuna anha wa annahum arfa'a inda Allahi min an yabtalihum Allah bidhalika. Kai suna maganin cewa sun fi ƙarfin Allah ya jarrabe su da irin waɗannan ciwurukan na zuciya. So suna ganin kansu su me suke yi, suna ganin sun fi ƙarfin Allah ya jarraba su da irin wayannan. Wa inna ma yaftali bihi al-awam, ana jarrabtan sauran mutane ne da magari, ba irin shi ba, shi ba irin shi ba. Duna man balaga mablagun, wanda bai kai irin nasu matsayin ba a cikin ilimi, a cikin ilimi su sun tara ilimi, suna kaza suna kaza. Fa amma huwa fa azamu inda Allah min an yabtilahu, shi yafi ƙarfin Allah jarraba shi da irin wannan. Sannan idan aka ga alama, wa idza zahara alaihi makhailul kibri, in aka ga alaman girman kai tattare da shi, wa riyasati ko son shugabanci, wa dalibul uli da neman hawa sama ya zama babba, wa sharbu da neman ɗaukaka, sai ce ai wannan ba girman kai ba ne, muna so ne mu bunƙasa addini. In ya shiga gaba aka ce mashi haba haba malam wani, ya zaka shige gaba ga su malam wani duk kai ka zo ka shige gaba ka katanta ne. Ai ka san addini sai ana dan wucewa gaban mutane su ga mu da haibar nan, to sun fi sauraron abin da ake faɗa. Kaga shi dan ya gashi ya goro shi ne kai da ka iske ana addini ka yaki rabon ka kai tafiyar ka, ina ruwanka? Mutane na ganin su ne addinin ba, shi yana ganin kamar shi ne addinin. In ya zo cikin taro sai ya tsatsallaka ya samu sahun gaba ya zauna dan a hango shi. Haya tebul sai je kame saboda a hango shi, a hango wani ne shi ne. Wa izharu sharafil ilmi, yawa ai ka san ilimi sai ana bayyana da wa nusratu dinillah, da taimakon addinin Allah, wa irgama anfil muhalifina min al-mubtadi'in, kuma in ba muna wajen ba yan bid'a duk sai su mamaye wajen kaji duk a zo a duk sababbin abubuwa. Wato shi ya ba kansa shine likitan addini, shi zai waje amma ya riƙa cewa fa inni law labistu duni min athiyabi, ya ce kamar mu yanzu in muka sa kayan da ba su kai sun kawo ba, ai sai ana sa manyan kaya, sai ana fitowa an iya wanka an haɗu tuko. In ka haɗu to mutane sun fi sauraron ma abin da zaka faɗi. Ko ka zo da mota yar ubansu to sun fi sauraron abin da zaka faɗa. Ai ba mota ke magana ba, ko kaya ke magana? Yau wato shi ne, ba kaya ke magana ba, mota ke magana ba. Ana sa kaya ne saboda Umarnin Allah ta'ala, khudhu zinatakum inda kulli masjid, ko yau ku ado. Mutum ya kalli wannan ta wannan janibin, to sai ya sa ta wannan janibin. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizq. Ba wanda ya hana mutane su mu'minai su ji daɗin ni'imar da Allah ya ba su, sawa'un kaya ne, abinci ne, wurin ko mene ne, amma da wannan niyya din, ba da waccan niyya din ba. Amma da niyya ya sa babban riga saboda ya jawo hankalin mutane zuwa ga addini, ko ya zo da babban mota saboda a saurare shi, ko ya wani abin nan saboda ya zama wani a cikin addini, to wannan shine mazmumi, abin zargi ke. Sai ce da zan sa irin wannan kayan da ba su dace ba in zo in zauna wannan wurin, la shami tadbiya a ada'u dini, ai makiya za su yi dariya, wa farihu, za su yi ta dariya, su yi murna, addini ya kaskanta. Wa kana dhulli billan ala islam, kuma in na kaskanta addini ya kaskanta, kamar shi ya zo da addinin ko nasa ne. Wannan siyal magaruru, wannan magarurin ya manta anna aduwahu allazi hazzarahu maulahu min huwa shaytan, makiyin zagi ne shaytan, kuma shi ne zai masa dariya in ya sa wannan kayan da wannan niyya din, zai masa dariya. To shikenan. Wayansu kuma muna da lokaci ko dan saura kaɗan. Wasu kuma sun ƙware da ulum da ilmummuka, wa baharul jawata, sun ma tsarkake gababuwansu, ba su ganin suna yin abubuwa na zahiri na sabo. Wa zayyanu ha bi ta'ati, in ka gansu ga natsuwa, ga sakina, ga tasbaha, ga qur'ani, ga kaza, ga kamanu na mutanen kirki. Wajtanibu zahirul ma'asi, duk wani sabon da za a gani na zahiri ba sa yi. Wata faqadu akhlaqan nafs, kai har ma na zuci din sun bi sun tsarkake, sun tsaftace. Wasfatil qalbi min ar-riya'i wal hasad, idin sirriya da hasada duk sun kawar, wal fiqdi da riko, wa talab al neman ɗaukaka duk sun kawar. Wajahadu anfusahum bitabarri minha, sun yi bara'a makawukansu. Wa qalu min al-qulub manabit jaliya, duk wani abu wanda zai muna nasu a zuci sun cire shi. Walakinnahum ba'da magaruruna, amma da haka su magarurai ne, rudatu ne, suna rudi. Domin idan ka noma gona, ka yi shuka, ka gyara, ka sa taki, ka noma gona, ka yaye ciyawa, ka kai can gefe ka zubar, ba sauran ciyawa ko sauran ciyawa? Je ka bincika ƙarƙashin geron ka gani. In jiya kai noman, in ka je ka yau ka ga wata tsiro ƙarƙashin ciyawa din. A zahiri in ka duba gona tas, ka nome kowane tushiya da wani kowane komai lafiya, ce ok, ta sha noma gonan nan. Amma leƙa karkashi, ɗan bincika karkashi ka gani, me za ka gani? Ka ga yan ƙanana sun tsiro. Yau to haka ne, ko ka ɗan je bukatan kashe ɗan na nan na izo, wani abu na nan na shigowa baka ankara ba, sai ka sa ido da kyau. Shi ne ya ce waɗannan su zahirinsu da baɗininsu barakallahu, ba matsala, amma magaruruna in bakiyar fi zawayal qalbi min khafaya maka'idi shaytan, makircin shaidan yana nan ƙananan sai yan mitsi tsaye suna nan bai lura da su ba, amma shaidan ya ce mashi ai ba komai, ai ka gama da komai. Da za ka koma gida baka bi wannan tushen dawan ka ciccire abin da ke karkashi ba, da za ka koma gida kai sati, in ka da sai ka sha mamaki. Ko a lura ba, ayyukan da kake wanda suka baka dama ka samu wancan tsafta din, ka samu wancan tsarkin, da za ka ja baya ko kaɗan sai wancan abin su dawo, sai su dawo. To su kuma irin nasu kenan. To sai akwai wasu kuma su kuma rudin su, ruɗuwarsu su kuma firqatun iktasaru ala ilmin fatawa, su kuma duk fatawa da ka zo suna warware ta. In ka zo da fatawa kowace ka zo sun sani menene hukuncin kaza, da ka zai gaya maka, ko ya ce maka ma a Maliki kaza, a Shafi'i sun ce kaza, a Hanifiya sun ce kaza, a mazhaban Ahlul Bait an ce kaza, Dawudu Zahiri ma ya ce kaza. Su kuma wannan shine musibar su, kuma musibar su kenan. Fil hukumati wal husumat, rigingimu da su duk za su iya warwarewa. Wa tafasilil mu'amalat dunya, wa duk abin da ya shafi mu'amalan duniya ko mun rikirkice wasu za su iya warware ta. Bainal khalqi, tsakanin mutane, li masalihil ma'aishi, fa hasu ismal fiqi biha, suka ce ma wannan a matsayin fiqhu, suka kalle shi a matsayin fiqhu. Wa rubama bayya'u ma zalika al-amal az-zahira wal batina, amma kuma wani lokaci sai ka samu suna da cikas wurin ibada, wajen ibada suna da cikas, kamar wato ibada suna da cikas.
Suna da cikas wajen ibada ko ta zuci ko ta gababu. Walam yatafaqadu aljawariha walam yakhrusu lisana anil ghiba, harshen su kuma bai kurumta daga giba ba, suna yin giba. Walal badan ala haram, wata ƴar karamar haram din tana dan gitawa ta shiga ciki. Amma fa ga fatawa duji ne. Walar rijil an almashi ila salatin, kuma kafafu ana kai su gidan gwamnati, ana dan zuwa gidan gwamnati ana kai gaisuwa. Amma fa ga ilimi, a ba da kai gidan, ana kai kafa gidan gwamnati, salatin sarakuna kenan. Wa kaza sa irin jawarihi, walam yakhruju walam yakhrusu qulubuhum an al-kibri, kuma zukatan masu wata da girman kai ba da riya wal hasadi wa sa'ir al muhlikati. Fa haula'i magaruruna, wa inna rudadu ne, su rudu kansu, suna rudin kansu. Wayansu kuma ishtagalu bi ilmi al-kalami, wanda wannan yanzu ya karanci yanzu ilmul kalam ko. Akwai wani littafi ana cewa Hashiyatul Baijuri ko, ana karanta shi, da kuma wani ake karanta ATC, ya sunan shi, wani dan karami kamar Ishmawi, yana dan hatimi haka da rubutu ciki da sharhi a gefe. A'a, ba hadari ba, wannan na tauhidi ne, ilmul kalam. Ummul Barahin, Ummul Barahin, akwai Ummul Barahin, akwai Hashiyatus Sunusi, akwai ga sunan littattafai da yawa na ilmul kalam wanda ake sanin aƙidodi da sifofin Allah madaukakin sarki da sifofin annabawa da irin wayannan. Shi ake cewa ilmul kalam. Da yayi shahara sosan gaske. Shehu Usman nan ya shi kaga labaran mata, shi ya gyara mutane aƙidodin su. Akwai wani ko la ilaha illa ma'ana la ma'ana la kuma ne wanda ake ma'ana ake ji mashi ma'ana ilmin tauhid. To duk irin wayannan sai shehu ya rubuta wani littafi ana ce mashi Al-Hisnul Hasin. Haka ma sunan littafin kenan. Yawwa, Al-Hisnul Hasin. Duk ya gargaza wayannan tunanin da mutane na ganin in baka iya wannan ba kai ba mumini bane, sai ka san wannan filla filla, lami take nufi, alif me yake nufi, wane ne ha ha, duk wannan sai ka sani. Har ma a zuba ƙasa a yi ta darabi da buge-buge da sauransu. Na da wani malami nan wani lokaci ya kware da wannan, bawan Allah ya kware, amma ya rasu, ya dan daɗe da rasu, da ya manyanta sosai. Kusan nan da ya garin shi kawai muka sani ma mai irin wannan. In ya zuba ƙasar nan yana yi, malam, kai ka ce kaman wani sabon karatu wanda ba taɓa ji ba, ya goge da abun sosai. To irin wannan, to lokacin ya fantsama a cikin al'umma sosai, saboda ka sai zama mutane ko da ma sun yi imani sai su riƙa shakkun imani saboda ba san wannan ba. To sai shehu ya rubuta suna hasi, sai kace kace da su, ya ce ba in ka san la in ka yi da la ilaha illa Muhammadu rasulullah kai mu'mini ne. Ba inda annabi ya ce in ka wanda ya musulunta sai ya ce ku miƙa shi ku koya masa la ma'anar la wannan, babu. Da ka ce la ilaha illa Muhammadu rasulullah sai a ce allimu ahakum faqihu ahakum fid din, ga dan uwanku nan ku masa addini. Shikenan ya kawo dalilai, shikenan sai abin ya zama ya rushe, sai abin ya rushe, sai aka wayi gari yanzu bai da kasuwa sosai. Shi yasa ma ba a san shi nan sosai ba, amma yanzu ana karanta shi a wurare daban-daban. To sai su wannan suka shagalta da raddi da kariya da kawo dalilai na hankali a wajen tabbatar da aƙida sauransu. To sai suka ɗauka shi ma wannan kaman shi ne mafitar su, saboda haka in sun je lahira ba Allah ba zai tambaye su komai ba. Wayansu kuma sun shagaltu da wa'azi. Haufa an zo kan masu wa'azi, ishtagalu bil wa'azi, sun zo a wa'azi. Wa alahum rutubatan man yatakallam fi akhlaqin nafs, to wanda yafi kololuwan tasirin wa'azi wanda ke magana akan abin da ya shafi nafsu, wanda ke magana akan riya, akan hasada, akan kaza kaza, irin wayannan abubuwan da suka shafi zuciya, ya fi tasiri ga mutane. Wasu fatil qalbi min al-khawf war raja, fata da tsoro da haƙuri da shukuru da tawakkali da zuhudu da yaqini da ikhlasi da sidqu da ita baka manta irin wayannan abubuwa wanda ake buƙatar zuciya ta kudurci. Wa hum magaruruna, amma su ma magarurai ne. Yazunnu bi anfusihim annahum idza takallamu bi hadhihi sifati, suna tsammanin in suka ci gaba da wa'azi wa mutane irin wayannan sifofin har ana koke-koke, wanda Awal khalqa ilaiha, suna kiran mutane zuwa gari, fa qasaru mawsufina bi hadhihi sifati. Karantar da wannan sifofin ba yana nufin kana da sifofin ba ne ba, ko ba ba. Yau wato Kana ma mutane wa'azi akan wa'annan sifofin, to kai kana da su? To magaruri kenan. Magaruri bai da su amma ya san su, kuma ya sai da ake yi mashiga da mafita, amma shi bai da su. To ai kaga ya zama magaruri, gurur kenan. Yana ganin cewa to tunda har ya san wannan, har gashi yana wa'azi, har ana kuka, ana jajjar hawaye, to shi dan aljanna ne. Amma shi kuma yana cike da su tatil. Shi ne sai ka gani. Faqad saru mawsufin bi hadhihi sifat wa hum munfakuna anha inda Allah illa an qadarin yasir la yanfaku anhu awamul muslimin. Suna ganin duk tunda dai suna karantar da wannan ko suna wa'azi akan wannan, to su ma yanzu fes ba masu da matsala, sun tsabtata. Yace wa gurur haula ashaddul gurur, wato waɗannan nasu yafi muni, duk yafi na sauran muni, domin suna zaton su mutanen kirki ne, amma a wurin Allah ba mutanen kirki ba. Wannan suna rudin kansu, eh, ba mutanen kirki ba ne. Wa yazunnu annahum ma tabahharu fi ilmi al-mahabba illa wa hum muhabbuna lillah. Ko da suka nutsa cikin irin wannan ilimi, suka san gaba da bayansa, kabli da badansa, saboda Allah na son su, shi yasa suke wannan. Sai su ɗauka saboda Allah na son su, shi yasa suka san wannan. Amma su ba su himmatu da kawo kansu ba. Wasu kuma adalu an minhaj alwajib fil wa'azi, su kuma ba su ma kama hanyar wa'azin sahihin hanya, sahihiyar hanya ta wa'azi ba. Su ne wa'azu ahli hadha zamani, su ne masu wa'azin wannan zamani. Wannan zamani shekara nawa kenan? Wajen 600 ake magana, shekara 600 da wucewar wannan malami. Illa man asamahu Allahu ala nudur, sai dai ku wanda Allah ya tsare fi ba'd atrafil bilad, shi ma suna kauyuka ba cikin birni ba. Wa in kana walasna na'rifuhu, eh, da yawan su ma mu san su ba. Fashtagalu bi tsamati wa shaqahi, wannan sufa kamar sufa yake nan, sun shagaltu da tsamat, manyan manyan lamura, wa shutahi, jam'u shatahi, shatahat shine maganganu irin na sufaye wanda za a faɗi magana ka ji ta yi gingirin. Wani ya cewa ni din da kai gani ai ni dole Allah ya bani abinci kawai. Yace zan je kasuwa kuma dole in saida, ko Allah bai yarda ba dole in saida, sai ya saida ko Allah bai yarda. To shaɗa hat irin wayannan abubuwa ne. Waje to Allah ga an fito ce na baro shi ciki, yarje yadda Allah yana nan ciki, yana cikin daki. Shaɗa hat ke da dama take da manyan lamura, ya bambaro bambaro ta bargaza, to mu je mu je ta bargaza, su ta bargaza. Su kuma irin nasu wa'azin kenan. To kuma sai su ɗauka ku yanzu su sanannu ne wurin Allah, karɓaɓɓu ne wurin Allah, kuma ba su da matsala saboda tabargazar da suke. To shi ne wata lafiku kalimatin harija an kanunin shari'i, kaji suna furta kalmomin da suka fita daga ma'aunin shari'a, wal aqal da ma hankali, ɗalaban lil igrab, dan su burge mutane kawai, saboda su faɗo wannan su burge. To ji ne, to su ma waɗannan magarurai ne. Muna iya da zango nan ko? Eh, muna iya da zango, suna dan dama har yanzu wasu ƙare ba fa. Ka gani, ga suna, ga suna, wai ga suna da yawa kuwa. To shi kenan, ban san yaushe za mu ƙara wannan ba, zai isa karatu dai shi ma insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Insha Allah. An yi ma ujubu dan uwa, yanzu sun zama yan tagwaye, da ujubu da gururu, an masa ya zama tagwaye. Na na'am. Eh. A to wannan shaɗa hadin kenan. Wannan wa zai masa ciko? To wani ne yake wai salati ne, in yayi salati din to aljanna ma sai an masa ciko, a bashi aljanna ai masa ciko saboda girman salati. Wannan shi ɗamatu kenan, tabargaza da manyan al'amura.
Tsama da kenan. Eh, shafahat. Akwai ma wani wanda nan, akwai wani istighfari wanda suke astaga firfir. To in kai sai ka biyo Allah ciko. Duk zunubin ka ya zubi, amma kana bin Allah sai ma ka ƙara wani zubi sannan kai balance. Kai balance. To wanda shi da fargaba kenan. To su sun ɗauka da gaske wannan shararriyar hanya ce zuwa aljanna, amma zuwa wuta ce. Wannan Sa'idu Hawa ya kawo irin wayannan maganganu, yayi maganganu ya ce wasu na da'awa wasalu, ma'ana sun kai, ya ce walakin ila jahannama. Wai suna cewa wasalu, wai sun kai, wai sun kai, sun sadu da Allah ta'ala, ma'ana shine sun kai, sun kai inda ake so, sai ce walakin ila jahannama. To shine Allah, ai ba Allah ana wasa da Allah, ba wasa da Allah, ba wasa da Allah. Insha na'am. To wannan sai mun zo karatun fikihu sai a yi, saboda kada wannan da muka samu ya rushe. Wannan wata magana ce ta daban kuma. Muna magana kan gurur. In muka koma wannan mun shiga masalan fikihu kuma. Wannan kuma da muka dan tarkata muka dan samu yanzu zai tafi kuma. Shi ne. Insha Allah. Al-ilmu inda Allah. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا. رب زدنا علما. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أهزم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندرأ بك شرورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرا وتكفينا شرهم بحق محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.